Matsala ta ba da Hausawa ba ne, da halin Hausawa ne. Ni Bahaushiya ce. Masu danganta ni da babur ko 'yar Maiduguri, babu ko ɗaya, ba ni da alaƙa da su. Of course, da yawa kuna cewa ni ba Bahaushiya ba ce ba, eh to zan iya yadda saboda ini bana abu irin na Hausawan mu. Wataran Hausawa za ka ga muna yin abubuwa wanda bai kamata ba, ko in ce bai dace ba. Idan an fito an yi magana, ba wai na ce ni ma I'm perfect. Amma idan an fito an yi magana sai ku ce an ciwa Hausawa mutunci, an ciwa Hausawa mutunci. Idan cin mutunci nake wa Hausawa, ni ma ina ciwa kaina saboda ni ma Bahaushiya ce. Asali na 'yar jihar Kano ce. Masu yaɗawa su dinga cewa Mufi kaza, Mufi kaza, Mufi kaza, bakin ku ne, ku je ku ta yi mu ga inda zai kai ku. Amma ni cikakkiyar Bahaushiya ce kuma daga Kano. Ba ni da alaƙa da Baburawa, ba ni da dangantaka da Baburawa. Idan kun ga za ku ci gaba da yaɗawa cewa Mufi babur ce ko Bamagujiya ko kaza ba ta kaza ba ta kaza, na san ta. Kun san ni amma ba ku san ko ni wace ce ba. Wato ban taɓa ganin inda aka ce idan mutum baya abu irin naku shi kenan an dinga kafirta shi, ko an ce shi baya kaza baya kaza, ko addininsa kaza ko addininsa kaza. Idan mutum baya wasu abubuwa mara kyau irin naku sai ku ce ai shi ƙabila ne, shi Bayarabe ne, shi kaza, ita 'yar Jos ce, ita 'yar kudu ce, ita 'yar wace ce. Idan bana abubuwa irin naku ko shiga irin naku, that doesn't mean cewa za ku cire ni daga wani addini ku kai ni wani addini, ko ku cire ni daga ƙabilar Hausa ku kai ni wata ƙabilar. Ba a haka. Ku kuna ganin kamar kun san ni amma ba ku san ni ba. Rayuwar ku daban, rayuwata daban. Ni suna na Hauwa Musa Abdullahi, kai sunanka Mansur Sadiq, ke sunanki Aisha, ke sunanki Khadija, ba sunan mu ɗaya ba. Ni ina harkar media, ku ba ku harkar media. Aikin ku kawai idan mace ta yi posting ku zo ku zage ta, ku ci mata mutunci, ku kira ta ba ta da kyau, mummuna ce, ta je ta yi aure ta bar kaza kaza. Ku rayuwar ku daban, rayuwata daban, ko ba haka ba? Ni Mufi ban damu da rayuwar kowa ba, rayuwata kaɗai nake yi. Duk yawancin posting ɗina idan kun yi la'akari kun gani, ni kaɗai nake abubuwa na, bana involving kowa. Duk wanda ya ƙoƙari ya shigo rayuwata kuma nakan tantance shi, in yi tankaɗe da rairaya in ga shin ya dace ma ya shiga rayuwata har in dinga alaƙa da shi. Rayuwata ce ba rayuwar kowa ba. Akwai inda aka ce dole sai na yi rayuwa irin naku? Akwai inda aka ce dole sai kun yi rayuwa irin tawa? A'a. Rayuwarku daban. Abin da kuke gani a social media shi nake so ku gani. Abin da bana so ku gani bana kawowa ku gani. Don haka zip up your mouth, duk abin da kuka gani ku yi accepting. Idan kun ga ba za ku iya accepting ba, then get the fuck out of my page. Rayuwa ta ce, gidana ne. I believe cewa duk waɗanda suke sona suna sona ne tsakani da Allah, irrespective of who is Mufi, what the fuck she does and everything. Idan kuna son Mufi, ku so Mufi tsakani da Allah. Ba ma Mufi ba, ku so Hauwa tsakani da Allah. That's by the way. Duk da fushi da rigiman da muke yi, I was surprised cewa Mufi ta kai miliyan 1, duk da cewa wasu suna bashing ɗina, suna bullying ɗina, suna whatever, amma duk da haka wannan bai hana mu kai miliyan 1 ba. Jama'a, assalamu alaikum, Mufi ta kai miliyan 1. Na fito in ƙara yi muku godiya saboda ƙauna da kuke nuna ma. Amma a koda yaushe za ku iya ganin miliyan 1n nan yayi dropping saboda me? A kullum ina blocking mutane sama da 100 a rana, sama da 100. Na tabbata kuna ji ko? Na tabbata da ba don blocking ɗin da nake yawan yi ba, da maybe mun kai miliyan 3, miliyan 4, maybe miliyan 5. Saboda tun yaushe aka buɗe shafin nan? Ina ga tun 2011 ne ko 12. So you could imagine, tun daga lokacin nan har yanzu sai yau muka kai miliyan 1. I block the fuck out of my page. Like duk wanda ya zo yana min shashanci, idan na ga ba zan iya ba shi reply ba, sai na yi blocking ɗinsa ya fita har abada, ba kai babu page na. Sannan kuma akwai abin da nake so ku gane. For your information, duk wanda ya san yana da abin zagi a shafinsa, kada ya fito ya zage ni, because daga lokacin da ka zage ni zan yi tracing generation ɗinka ne, in yi tracing history ɗinka, sai na fito da koma waye naka. Yadda ka zage ni haka zan fito in zage ka. Duk wanda ya ga ban zage shi ba idan ya min banzan comment, to kawai dai ku san cewa ban gani bane ba, ko kuma lokacin na samu wani alert mai kwari wanda ba ni ma da lokacin ku. Kun fahimta? Duk wanda ya ga ban mai reply ba, so ya kawai dai ban gani bane, ko kuma maybe bana mood ɗin da zan tsaya ina muku reply. Saboda me? Ni za ku zage ni, ni idan na rama sai ku ce aji na ya zube. Yanda kuke jin an haife ku, ni ma haka aka haife ni. Tare da iyayena nake zaune lafiya lau, bana bata musu rai, ina musu yadda suke so. So babu wanda zai fito shafi na ya zage ni ya ce zan yi shiru in rabu da shi. Peace, I love you all.